Wadda ta zo aka da rashin lafiya, na samu aljani a jikinsa. Bayan na ya faɗa mana abin da yake mata, to kuma sai muka sai shi da Allah ya sallame shi, tafi suna gaggawa, su ma za su bi, to za a shiga zanga-zanga, su ma su ba da gudunmawa. Nisa za ku shiga zanga-zanga, ce kuma kun yi ƙunyi ce su ma gurin da su sun za su shiga cikin wani zanga-zanga da za a yi a saboda tsadar rayuwa. Na ce to kar ku yi ɓarna, kuma kada ku zuga wasu su yi ɓarna a cikin matasa. Mu shi ne abin da za mu ja hankalin ku da shi, muku ji tsoron Allah, ku yi abin nan a cikin lumana da kar ku ji gona da iri. Wannan dalili ne yasa nake cewa suna cikin waɗanda aka yi zanga-zanga da su. Sannan abu na biyu kuma, ka san wannan matsalar rayuwar ya kai ga dama ai Annabi sun sama ya gaya mana cewa su abincinsu ƙashi ne. To kuma yanzu ƙashin, dan Allah da Annabi, yanda rayuwa take, ana samun gidan talaka ana cin ƙashi? Gidan talaka ba a samun.
Gaskiya.
Na uku kuma, ai duk inda ka zaka je wani abu na dandazon jama'a ko yaƙi ko wani abu da zai zama na abin sai ka samu aljanu sun shiga ciki. Idan ɓangaren musulmi ne, ka samu musulman aljanu sun shigo, in ba musulmi ba ne, ka samu waɗanda ba musulmi sun shiga don su taya su. Ko a zamanin da aka yi yaƙi da manzo Allah, kuma manzo Allah ya yaƙi da kafirai, ai an samu musulman aljanu suna shiga ciki sai su ba da gudunmawa a cikin wannan yaƙi. Wanda wannan dalilin nake ganin cewa lallai aljanu za su shiga cikin zanga-zanga, kuma ma sun shiga an yi da su.
To amma Dakta, ta yaya al'umma za su gane cewar muna tare da aljanu musamman a wani abu da suke gudanarwa?
Kuma idan suka Ai daga inda zaka ga wuce gona da iri cikin harkar zanga-zanga ɗin da ɓarnar da aka yi, kai ka san wannan abin ba zai zama, wato ba zai zama kawai a ce ɗan adam ne shi kaɗai zai iya yin wannan ba tare da ya samu wata zuga ta shi ba.
Na'am.
Ai abubuwan da suka faru ɗin sun nuna cewa to wannan abu tun daga shi mun daga bakin sun faɗa sun ce za su yi, to kuma gashi kuma sun zo sun abu da kaga yana gwada cewa sun aikata kenan.
To kamar wani zai ce ƙungiya, su ma dama aljanu suna da ƙungiya ne?
Ta Qur'ani ma ya ce, ya gaya mana cewa inna minal muslimuna wa minna dun zalika kunna tara'iqa qidada. Daga cikin mu akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba, mun kasance ɗariƙoƙi, wato jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya da yawa. Kaga dama Qur'ani ya gaya mana su ma ƙungiya ne, yadda muke simfar mu ta mutane su ma haka suke. A cikin mu akwai mu'minai, akwai kafirai, akwai munafukai, akwai azzalumai, akwai macuta, akwai masu kirki, akwai haka su ma nau'in suke. Duk irin yadda ka samu mutane, to haka za ka samu aljanu suna da wannan.
Na'am.
Sannan a wurare mabambanta Annabi suna ya gaya mana cewa suna tafiya suna bibiyar mutane. Hatta gidanka in za ka shiga, tare da aljanu kuke shiga, za su zo su shiga tare da kai, sai dai in ka ce bismillah sai su ce ba mu da gurin kwana, amma bari mu bi ki ko za mu samu abinci, sai su biyo ka gidan. In ka zo an kawo maka abinci ka ce bismillah, to sai su ce to ba gurin kwana ba abinci, bari mu tafi gidan. Kaga kenan ashe abin da zai raba ka da su bismillah, ambatan Allah.
Na'am.
Amma da zarar ka shiga gidanka ba kai bismillah, su ce to mun samu gurin kwana. Idan aka kawo maka abinci ka fara cin abincin baka yi bismillah, sai su ce to shikenan mun samu abinci, sai su ci abincin ka su kwana gidanka, kuma kwanan sa a cikin gidan sharri ne.
Na'am.
Sannan in ka duba abin da akwai al'audi, Usama Muhammad Audi, a cikin littafinsa Manhaj al-Qur'an fi lilal fi wal Mansur Shaytan, a ciki yayi magana, ya faɗi kashe-kashen aljanu, cewa a cikin kashe-kashen aljanu akwai aljanun gida. Suna rayuwa a cikin gida, a cikin filin, a cikin wuraren saman ɗaki da ɗakunan da ba a shiga. Su suna ɗabi'antuwar ɗabi'ar mutanen wannan gidan. Idan mutanen gidan suka zama na kirki, su ma haka akwai zama haka suka yi auratayya da komai.
Amma Dakta,
Ba sa saukowa sai lokacin za a ci abinci.
Dakta, ana zargin an ɗauki waɗansu abubuwa, sata ko ɗiban kayan mutane. To kamar wataƙila za a iya cewar su ma suna daga cikin waɗanda za a iya zargi da cewar sun ɗauke waɗansu abubuwa da ake gani na gwamnati ne ko na sauran al'umma?
Da yawa idan su ɗauka, za su iya zuga mutane su ɗauka.